Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 23. Umma ya miƙa wa kuɗin ta karɓa tana faɗin Allah ya albarka. Ya fita a ɗakin ya shiga kicin ya buɗe koriyar roba babba wadda aka yi kwaɗon kwaki ya ɗibi nasa, sannan ya fice zuwa ɗakin zuwa waje don su ci da abokansa. Yanayin yacce garin yake a lulluɓe, sanyi na kaɗawa ta ko'ina yayin da iska ke busawa sosai. Sai ya zama na yanayin ya zamto ganin ban sha'awa a wurin duk wani mai rai mai motsi. Cikin ƙanƙanin lokaci hadari ya haɗu ya gangami a gabas. Garin ya yi baƙi ƙirin sosai, sai walƙiya da ke haskawa. Alamu na nuna daga kowane irin lokaci ruwan sama ka iya saukowa. Dalilin hakan ya sa kowane halitta da ke waje ta shiga neman mafuka. Yara na shigewa gidajensu da gudu. 'Yan tebura na kasuwa na rurrufe kayansu, wasu kuma na sakar musu lema. Matafiya kan hanya kuwa duk hankali ya yi gida saboda idan ruwan ya sauka Allah kaɗai ya san lokacin tsayawarsa. A wannan lokacin kuwa fargaba ta cika zuciyoyin talakawa bayan Allah. Dalilin irin yadda suke jiyo gangamin hadari na kaɗawa, yana buga tsawa, wacce suke jin tamkar za ta rusa ginin gidan nasu ya zube. Domin a irin hakan da irin ƙarfin iskar ruwa kan iya gyara sosai a gidajen ƙasa. Za ka samu da yawa gidaje sun rufta har ya sanadin rayukan mutane da dama. Yayyafin da aka fara da kuma tashin iskar da ke yin kamar za ta ɗauke abubuwa, shi ya ba wa masu mota damar ƙara gudun motocinsu. Da yawa na zuge gilashin motarsu, waɗanda ke da matsalar ido kuma na neman wuri su yi fakin, kasantuwar ba sa iya gani da kyau a cikin duhun hadarin. A daidai wannan lokacin ne wata arniyar mota 'yar ubanta baƙa ƙirar Lexus RZ da ke tafiya a kan titin dawowa daga filin jirgin Aminu Kano. Matuƙin cikinta ya gangara motar zuwa gefe ya faka. Motar sabuwa ce kar, ko ledar jikinta ba a gama ɓarewa ba. Sai uban ƙyalli take mai ɗaukar hankali. Ƙamshin da ke tashi a cikinta kana jiyo shi har waje. Sai sautin waƙar Ve Mahi by Arijit Singh da ke tashi cikin nutsuwa. Saurayin da ke tuƙin motar mai kimanin shekaru 23 ya waiga kansa ga kujerar kusa da shi, yana sauke idonsa kan yayansa. Wanda ya kai dogon hannunsa mai ɗauke da zarazaren yatsu, ya ƙara bolum na waƙar. Idanunsa a lumshe ya kwantar da kansa a jikin kujerar, wucewar minti 1, 2, 3, 4, sannan ya buɗe su. A lokacin ƙwayar idonsa ta sauka akan yayyafin da yake ɗisa ɗis-ɗis a saman gilashin motar. Cikin hukuncin Ubangiji duk wannan hadarin da aka haɗa da tsawar da aka dinka bugawa ana zaton ruwa zai sauka tamkar da bakin ƙwarya. Sai gashi cikin mintunan da ba su haura 5 ba, an yi yayyafi an ɗauke. Sararin samaniya har ya fara washewa. Al'amarin Ubangiji kenan, ya fi gaban mamaki. Dogon numfashi ya ja ya sauke tare da ware idanuwansa akan titi yana bin tarin motocin da ke wucewa da kallo. Kafin daga bisani ya ɗauke ƙwayar idonsa a kai ya ɗauko wayarsa. Wayar da ka gani ka san ba ƙaramin kuɗi aka zuba ba wajen siyanta. Kuɗin da idan suka je hannun talaka tsaf zai mallaki muhalli daidai ya zama da iyali. Zamansa ya gyara a mazauninsa kuma daidai da gama laliban lambar da yake nema zai kira. Ya danna kira ya tafi. Kiran da ba a ɗaga a farko ba sai a na biyu, shi ma sai da ya kusa tsinkewa tukunna. Daga can ɓangaren da aka ɗaga wayar muryar mace mai zaƙi ta fito da faɗin hello bye. Ta san hali, ta san waye shi, ta san jini. Shi ba ɗan sarki ba kuma ba jinin sarauta ba, amma yanda yake ji da girman izza da ƙasaita da uban muskilanci ko sarki da kansa albarka. A yanzu dai shi ya kira ta, amma idan za ta yi magana sama da sau 50,000 ba zai amsa ba, tunda har ta san musabbabin kiran nasa. In a ce ma bata sani ba, to zai iya ƙarfin halin da zai ɗauki minti 10 kafin ya faɗa mata abin da ya dalilin kiran nata ɗin. Da haka daga can inda take ta yi guntun tsaki a hankali gudun kar ya juyo ta ta jaza a kanta masifa da bala'in duniya. Kuma ita ma sai da ta ɗan ja lokaci sannan ta ce da shi nan da ƙarfe 7 suka ce. Tunda ta faɗa hakan kuma ta yi shiru, ta san dai abin da ya kira ya ji kenan, ta kuma faɗa masa ya ji. Amma yanzu idan ta yi gangancin kashe masa waya alhalin ba shi ya ba da izini ba, to duk duniya babu wanda ba zai ji su ba a yau, gobe da jibi. Shi ɗin kuma ba kashewar zai yi ba, haka zai bar kuɗi su yi ta tafiya a iska sai lokacin da ya ga dama. Sai dai a jiya ta yi matuƙar mamakinsa lokacin da aka sanar da shi hatsarin da mahaifiyarsu ta yi. Tun tana tuna lokacin tsaye take a bakin ward, duk jikinta kyarma yake yi. Hannunta da ke riƙe da waya a kunne kakkarwa kawai yake yana neman jefar da wayar a ƙasa.
Da ƙyar ta tattaro courage ta makale a jikin bango ta tsayar da ƙwayar idonta akan ƙofar emergency room, sannan ta samu damar mayar da martanin maganar da ya mata a cikin wayar. Bi ba ta daina ba, tun ɗazu nake lallashinta ta ƙi ta yi shiru. Ta ce ita ku zo kai da Daddy. Bai, kuma yarinyar kamar fa ta mutu. Furucin nata ya sa shi rufe ido ya ja numfashi sannan ya zuƙi iska a baki ya fesar. Sai da ya murza goshinsa kafin ya iya buɗar baki ya ce da ita, "Ki ba ta wayar, ki saka mata a kunne." Karo na farko da ta je magana kai tsaye ba tare da ɗaukar lokaci ba kuma very calm, not rudely. Kuma saɓanin kiran farko da ya yi ta aikin doka mata uwar tsawa duk ya rikita ta. Sai da ta sauke numfashi tukunna, kana ta iya tafiya da sassarfa saboda azazzalar da yake yi mata akan ta yi da sauri. Tana isa ƙofar room ɗin ta ɗora wa mahaifiyar tasu waya a kunne ba tare da ta sanar mata ba. Kuma shashshekar kukan mahaifiyar tasa ya tafi cikin kunnensa ya yi mugun duka a ƙirjinsa. "Mami." Ya kira sunan da wani aman sauti da yake nasa shi ɗaya. "Mun gama waya da ke lafiya. But yanzu kina ta kuka for more than 4 hours. Don girman Allah ki yi shiru tunda likitoci sun tabbatar da cewa yarinyar nan tana raye. Mami, duk kin bi kin ɗaga min hankali, kamar ni za ki rasa, tunda an ce tana raye me." Ta yi saurin tarar numfashinsa da cewa, "Ta ya zan gaskata hakan bayan har yanzu ban ganta ido da ido ba bai? Rai fa, rai fa bai." Kuma a wannan lokacin da ta tabbata abin da ya sa shi kashe wayar kukan mahaifiyar tasu ne da ba zai juri jinsa ba. Kuma tun sannan bai ƙara kira ba, sai yau da Alan ya je ɗauko sa. Wayar na shimfiɗa a saman cinyarsa ne, yayin da ƙwayar idonsa ke manne akan adadin mintocin da ke tafiya a cikin wayar. Lissafi yake yi. Lissafin lokacin da ta sanar masa, ta cikin AirPod ɗin da ke makale a kunnensa kuma yana jiyo masa irin yacce ƙanwar tasa ke faman ƙunƙuni tun bayan maganar da ta faɗa masa. Wanda hakan ya sa shi gyaɗa kansa yana janyo leɓensa na ƙasa ya cija. Wucewar minti 1, 2 har zuwa 7 sannan ya kai hannu ya kashe wayar tare da jefa ta saman cinyar ƙanin nasa. A aljihun gaban rigarsa ya zaro kwalin cingom na Orbit ya ɗauka ya sa a baki ya fara tauna. Ƙanin nasa ya dube shi ya ce, "Bi mu tafi." Kansa kawai ya ɗaga masa, sannan Alan ya tashi motar yana tuƙi kamar zai tashi sama saboda gudu. Number 10, Alu Avenue, Nasarawa GRA Kano, AMB Jadda Residence. Mai gadin gidan da ke zaune daga cikin tamfatsetsen gidan na alfarma ya taso da sauri, ya zo ya zuge gate dalilin hon ɗin da Ahalan ya danna har sau biyu. "Sannu da dawowa. Ranka ya daɗe, barka da dawowa, an sauka lafiya?" Mai gadin ya faɗa sa'ilin da Ahalan ke shiga da motar zuwa cikin gidan. Ya samu ya yi fakin motar a tsakiyar compound saboda ba jimawa za su yi ba za su ƙara fita. Shi ya kashe sautin waƙar da ke tashi kafin ya fita ya bar yayan nasa a ciki, wanda ke zaune ya kafe wuri ɗaya da ido kamar ba zai bar cikin motar ba. Richard Mille RM. Tsadaddan agogon dala miliyan 2 kenan da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Ƙwayar idonsa ya kai ya duba lokacin da ke tafiya. Bayan ƙirga wasu 'yan sakanni a can ƙasan ransa ya buɗe motar ya zuro ƙafafunsa waje. Sai da ya shafe kyawawan mintuna 3 sana ya fito daga cikin motar yana mai tsayuwa akan ƙafafuwansa. Hannayensa duka biyu zube cikin aljihun wandon jeans. Masha Allah. Tsarki da dukan yabo su tabbata ga Alhakimu, Alkhaliƙu, mabuwayin sarki mai azurtawa, Ubangiji mai girma da ɗaukaka, mahaliccin da ya halicci wannan bawa nasa. Lokacin da yake cikin motar ba za ka san da cewar asalin kyau ne da kansa ke zaune ba sai a yanzu da ya fito ya tsaya a tsaye. Ƙwarai Ubangiji ya zuba tsarin sura a jikin wannan halittar. Kyakkyawan saurayi ne na gaban aikwatance. Ba fari ba ne tas, amma hasken fatarsa na da ɗaukar hankali. Hancinsa har baka, ga yankan madaidaicin baki da tausassan leɓɓa pink color. Idanuwansa madaidaita irin oily eyes ɗin nan, farare tas da su, babu datti ko kaɗan a cikinsu sai ƙyallin maiƙo da ruwa-ruwa haka. Kuma maimakon black eye lens irin na mutane nasa sai ya kasance aqua blue mai burgewa. Ga wani kwantaccen saje da ya shimfiɗa a fuskarsa tamkar an zana masa. Ƙananun kaya ne a jikinsa, blue jeans da black t-shirt mai ƙaramin hannu. Sai gaban rigar da bayan ta an rubuta S Jadda da manyan baƙi. Haka ma a pickup ɗin da ke kansa ita ma kalar baƙa. Sosai shigar kayan suka ƙara fidda ainihin kyawun surarsa. Halittar da idan ka yi mata kallo na farko ba za ka so idanuwanka su ƙara ƙiftawa a kanta ba. Haka kuma gabanka sai ya yanke ya faɗi saboda girma na kwarjini da cikar haiba, da zati, cikar kamala da nutsuwa da yake da ita. Ƙamshin da ke fita daga jikinsa kaɗai ya isa ya shaida maka shi ɗin na musamman ne.
Kuma da gani ɗan masu ƙumbar susa ne a ƙasar Najeriya. Irinsu ne dukiya an tara an ajiye musu, kuma ana kan ganiyar ajiyewar. Kuwa ba su nemi na kansu ba, ba za su taɓa sanin wani abu wai shi babu ba, ba ga su kaɗai ba, hatta ga jikokin da za su haifa kuwa. Tun fitowarsa a motar yana tsaye ne jingine da jikin motar, ya harɗe ƙafafuwansa yana fuskantar entrance ɗin da zai shigar da shi cikin gidan gaba ɗaya. Ƙwayar idonsa ta cikin baƙin gilas ɗin da ke kewaye da idanuwansa ta yi ƙyam, tamkar ba za ta ƙyafta ba. Idonsa ba a kan agogon yake ba, amma kuma da bugun zuciyarsa yake lissafin adadin mintuna 15 ɗin da suka rage masa ya shiga ciki ya shirya, sannan ya fito ya nufi wurin mahaifiyarsa. A hankali ya kai kyawawan hannayensa masu cike da gargasa ya cire hular pickup da ke saman kwantacciyar sumarsa, wadda ta cika ta sha gyara sai ƙyalli take yi. Ga ta a nannaɗe, gwanin burgewa da sha'awar taɓawa. Kana ganin ta kasan sumar buzayen asali ce ta 'yan ƙasar Gabon mai ɗaukar ido. Fata barakallahu ahsanul khaliqin. Ai asalin bayyanuwar kyansa sai a yanzu da ya cire pickup ɗin. Kamilalliyar fuskarsa ta fito gaba ɗaya ta bayyana tar, sumar kansa har gaban goshi, kamar wanda ya sa gashin Indiyawa. Fuskarsa kuwa da ka kalla za ka shaida shi ɗin mutum ne mara hayaniya da kuma rashin son hayaniyar. Haka a gefe guda kana iya shaida shi ɗin ba mai girman kai ba ne. Muryar da ya jiyo na sababi ya yi sanadin lumshe idanuwansa, wanda hakan ya yi nasarar bayyanar da zarazaran gashin idonsa da kuma motsawar pink lips nasa, tare da sauke wata wawiya ajiyar zuciya. Ya yi saurin mayar da pickup ɗinsa haɗi da daidaita zaman baƙin gilashin fuskarsa. Sai fuskan ya ƙara ɓoyuwa ta yadda ba za ka yi saurin shaida shi ba. Bugawar sakan ɗaya, biyu, uku, ya buɗe idanuwan nasa daga limsawan da suke, tare da ɗan juya su yana jin wani sayayyen abu na biyowa ta babban yatsansa yana shiga jikinsa. Kafin sana a hankali ya ɗaga ƙafafuwansa ya fara takawa zuwa ciki. Kuma fa ba gidan ubansa ba ne, amma yake wannan fifikar kya ce da shi za a raba gado. Ko da yake haka ɗan talaka yake, bai iya shiga riga arziki ba. Kuma fa ni na sa uwarsa ta kawo shi dakta, ta kawo wa dakta shi, saboda tausayinsa da nake shi ɗaya a cikin 'yan uba. To fi sabilillahi da a ce na kirki ne shi, ai sai ya kwanta ma ya ce in bi ta kansa in wuce tunda na yi masa rana. Marfu'a ta ɗan ja gajeren tsaki na takaicin mita da sababi irin na kakarta, sannan ta ce, "Madam, na baki jakarki ne ki yi gaba na kya taho?" Madam ta juyo ta yi mata wani kallo ta ce, "Ki tafi in buwa. Baki kallon wulakancin da wancan wargajejen yaron ya yi min ne? In sama da ƙasa za ta haɗe ba zai kai ni ba, ki jira ni mu wuce kawai." To don Allah ki zo mu tafi, tunda dai duk maganar nan da kike bai san kina yi ba. Kin sa muna ta ɓata lokaci? Ta faɗa tana yin gaba. Madan ta bi bayanta tana ci da gaba da faɗin, "Yanzu in ba dan kin ga na zo gidan ubanki ba, ai ba kya na bani umarni haka ba. Kamar dai biki sani na haifi wanda ya sila zuwanki duniyar ba." To ni kuma me nace? A'a. Ta faɗa tana ɗaga wayar hannunta. Magana ta yi na tsawon mintuna 3 ta sauke kana ta miƙa wa madam wayar. Abula ce. Da sauri madan ta karɓi wayar ta saka a kunne tana faɗin, "Karki har haɗo wasu kalaman ƙarya ki faɗa min saboda kare kai. Ki baro gidanki kawai ki taho ki ma mutanen gidan nan da suke riƙe da ɗanki jaje. Tsakani da Allah a faɗa miki abu tun daren jiya, ki kasa ƙoƙarin bugo asubahi ki taho ki je duba matacciyar yarinyar can akan gadon asibiti. Yanzu idan da dakta ɗin ce ai da tuni ta yi na a gidanki wallahi. Haba ake duba da hankali da tunani mana, wannan rashin lissafi ne sam." Da gama faɗin hakan ta kashe wayar tana tsaki, fuskar tana nuni da ɓacin rai. Ni ban sani zaunabin da na aikata ba ma har na haifi wannan yarinyar. Kuma ita ma ta haifi wancan gantalallen yaron nata. Duk ba su da lissafi. Ke kuma wuce mu je, ko sai an kwala a salatu tukuna zaki tana da asibiti muka nufa. Marfu'a ta kalle ta tana kumbura fuska ta ce, "To motar zan ɗauko na kawo miki nan ki shiga ne?" Harara ta balla mata bata ce da ita komai ba. Kuma kafin ta ɗaga ƙafa sai ga SJ ya wuce ta gaban su cikin sassarfa. Ta waro ido ta cikin gilashin da tana dubansa da cewa Marfu'a, "Kamar SJ ko?" Ba kama ba ne, shine. Barawan da kika so ki kurma a ihu ɗazu ba? Allahu akbar, yaushe ya dawo ƙasar? Ki ce Allah ya rufe asiri, da yanzu shi ma an kwashe shi sumamme. Gwara da Allah ya sa kika ƙaryata gani na kika ce min sharrin aljanu ne. Da yau uwarsa tsaf za ta baro wancan tashin hankalin ta dawo kaina tana zinduma ihu. To maza ta hayar da shi. To maza tsayar da shi mu wuce tare, dan na san shi ma asibitin ya nufa. Bi ɗin zaki bi madam. To ai kina da lambar sa, ki kira shi, ni kam kin ga tafiya ta. Murya ta kalar tausayi madam ta yi ta ce, "Shi ai yana iya yarda mu tafi inda zan masa shiru ba zan cika shi da magana ba. Kawai dai na madam ne ya fi shi daɗin tafiya, ana tafi ana hira ana raha. To.
To shi matsalarsa a wargaje yake gaba ɗaya, mutunci bai ishe shi ba. Amma dai da za mu bi SJ ɗin ya fi ana ta yi wa AMB ɓarnan man mota. Sai kuma ki yi ai, ni kin ga tafiya ta. Man ba kowa kuɗi ake bashi ya zuba abinsa ba. Marfu'a ta yi gaba abinta tana barin madam a baya, wacce ke gyara zaman lafayar jikinta. Tsohuwa ce sosai amma ji take da gayu tamkar 'yan mata. Ga lafiyayyen jiki masha Allah, irin dan ciwon kafar nan ma na tsaffi ita ba ta da shi. Ba ran ƙofa, babu tamushewar fatar jiki da yawa. Haƙoran ras lafiyayyu, ko irin cutukan nan da zaka samu tsofaffi ita ba ta yi. Allah ya bata kam, dan gayu take ci abinta har da su hoda da jambaki kamar tsofaffin Amerika. Cikin tafiyar da take yi yanayi da ta SJ take zuwa motar Marfu'a. Da shigarta cikin wayarta ta yi ƙara. Ta amshi jakarta hannun Marfu'a tana ciro wayar ta ƙirar iPhone 7. Kai ba ka ce wayar tsohuwa ba. Ganin sunan mijinta na yawo a kan sikirin ta yi murmushi, kana ta ɗaga tana sallama cikin yarensu na Faransanci. Assalamu alaikum. Fatan mijina abin alfahari na yana cikin ƙoshin lafiya. Lafiya lau farin ciki na. Na yi kiran ki ban samu ba. Ya wajen yarinya asibitin? Lafiya ƙalau. To masha Allahu. Yanzu can za ku tafi? Jikin nata da sauƙi? Eh, da sauƙi sosai. PSC Special Hospital Limited, Lamido Crescent. Kafafun ambasada Jadda suka ƙaraso ƙofar room ɗin da aka rubuta VIP 5 da bayyanuwar tashin hankali a tare da shi. Wanda saukarsa ƙasar kenan daga ƙasar Italy. Mami na daga can gefe kan kujera. Hango shi ta taso da taho gare shi da sauri kamar yadda shi ma ya taho gare ta da saurin. "Daddy," ta faɗa da ɗan ƙarfi tana faɗawa jikinsa. Ya kewaye matar sasa da dukkanin hannayensa guda biyu cikin tsantsar so da kulawa yana faɗin, "Sorry mon chéri. Calm down. Calm down, everything will be okay by God grace." Bata iya cewa da shi komai ba sai sabon kuka da ta saki, shi kuma yana ƙara rungume ta ya shiga shafa gadon bayanta ba tare da sun yi la'akari da mutanen da ke wajen ba. Cikin kuka sosai take cewa da shi, "I'm so scared, Daddy." "Don't worry, relax and calm down, kin ji? I am here now. Everything will be okay. You stop crying, please." Ya ɗago kai ya kalli Samra ya ce da ita, "Iyayen yarinyar nan fa an same su?" Ta ɗaga masa kai, "Yes, Daddy." Ta faɗa tana yi masa nuni da kan wasu kujeru inda iyayen Sa'ida suke a zaune. Tare da su kuma 'yan uwa ne kusan mutum 10 a tsaye, kowanne cikin jimami. Sai ya bi wajen da kallo yana ƙare musu kallo mai tarin ma'anoni da yawa. Ya tattara hankalinsa da tunaninsa waje guda ɗaya. Sun yi tagumi kowannensu fuskarsa bayyane da bala'in tashin hankali da tsantsar damuwa. Yayin da ya nisa a kallonsu zai tabbatar maka da ya tafi cikin dogon nazari. Kuma daga yadda yake faman yamutsa fuska sai ka yi zaton ko ƙyanƙyamin kallon nasu yake yi. Samra da ke kallon mahaifin nasu ta fakaici idonsa a hankali kuma cikin dabara ta zura hannu cikin aljihun rigarsa ta zare kwalin sigarin da ke ciki. Da sauri ta bar wajen da nufin zuwa ta jefar. Idan da abin da suka tsana a duniyar su bai wuci shan sigari da mahaifinsu ya mayar tamkar abinci ba. Barinta wajen ƙarasowar madam da Marfu'a. Dadi ya zame mami daga jikinsa yana yi wa mahaifiyarsa barka da isowa. Marfu'a kuma ta wuce da katon basket na abinci ta je suka gaisa da Umma ne. Kana ta dawo ta zauna kan kujera da Samra ta tashi tana karɓar yaronta a hannun Nani. "Saukar yaushe?" Madam ta ce da Dadi suna tafi zuwa wurin su Umma ne ita da shi. "Yanzu haka, dan ina shigowa kuna shigowa." Dadi ya ce da ita daidai da ƙarasowar tasu wajen dangin Sa'ida, waɗanda suka kame kansu a gefe guda suna jiran tsammanin rai ko mutuwa na 'yarsu. Madan ta miƙa hannu ga Ummani tana cewa, "Bayan Allah sannunku, ya muka ji da wannan tashin hankali?" Dadi shi ma ya miƙa hannu ga Abba da kaka suka gaisa. Kafin na ya shiga ba su haƙurin hatsarin da ya afku yana kwantar musu da hankali akan da yarda Allah 'yarsu za ta samu lafiya. Suka amsa da amin tare da godiya bisa karamcin tsayawa da aka yi akan 'yar tasu. Wannan kaɗai ma ba su da bakin godiya, sai dai su ce Allah saka da alheri. Hatsari kuma ya afkuwa yake ba da gangan ba, saboda haka babu buƙatar ake ba su haƙuri, an musu mutuncin ma da aka ɗauke musu ɗawainiyar komai na asibitin. Dadi ya kai ƙwayar idonsa ga hanyar shigowa wanda ya daidai da shigowar SJ, kuma take annurar fuskar Dadi ya ɗauke. Ya yi saurin ɗauke idonsa daga wajen yana kawarwa gefe, fuskar sana nuna ɓacin rai. Shi ma ɓangaren SJ, ganin mahaifin nasa a wajen ya sa shi dakatawa da tafiyar ya tsaya daga can nesa. Haka kuma yanayinsa na sauyawa zuwa wani yanayi mai wuyar fassaruwa. Tabbas in a ce ya san mahaifin nasa ya dawo to bai ga abin da zai kawo shi wajen nan ba.
Kamar yadda a ɓangaren mahaifin nasa shi ma cikin zuciyarsa ke faɗin inda ya san SJ zai zo asibitin, da babu abin da zai kawo shi a lokacin da zai zo. A halin yawan Mami nuni da SJ, ta kai kallonta wurin suka haɗa ido da shi yana tsaye hannayensa sarƙe a ƙirji sai kallonta yake babu ko ƙiftawa. Fuskarsa na nuni da rashin jin daɗin ganin Dadi da ya a wajen. Ta tashi ta ƙarasa gare shi don ta san ba ƙarasowar zai yi ba kam. Ta yi mamakin sama da bai koma ba kamar yadda ta yi mamakin Dadi shi ma bai fice a fusace ba. Ita a duniyar ta kan ba ta da wata damuwa bacin ta SJ da Dadi da ba sa jituwa ko na misƙala zarra kamar ba uba da ɗa ba. Da isar ta wajensa ya kama hannunta ya riƙe a nasa. Tana kallonsa ta ce, "Me yasa ka baro aikinka?" Ta faɗa cikin harshen Faransanci. Ya yi shiru na 'yan sakanni kana shi ma cikin harshen nasu ya ce da ita, "Mami, karan farko da na ji sautin kukanki. Kin ga har yanzu zuciyata motsawa take da zafin kukan da na ji kina yi." Ya shiru yana rufe idanuwansa, yana shafa hannun mahaifiyarsa da ke cikin nasa. Bayan numfasawar minti guda ya ce, "Yarinyar fa?" Kasa ba shi amsa ta yi. Ya buɗe ido tare da sanya hannu ya ɗago fuskar ta ya ce, "Da a ce kuɗi na siyan lafiya, da ba a kawo wannan lokacin ba. Sai dai lafiya na wurin Ubangiji, ba mu da yadda za mu yi. Shi likita nasa taimakawa ne kawai. Don Allah mami ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, za ta samu lafiya. Yanzu haka da na shigo, sai da na fara zuwa wurin dakta ya min bayani kuma ya bani tabbacin za ta farka lafiya lau, wasu mintuna kawai ake jira. Na dai jaddada masa su yi iyakar yin su wajen ganin yarinyar ta yi surviving, amma ba tare da zaman wani mummunan rauni a tare da ita ba." Ya ƙarasa maganar yana sauke numfarfashi, tamkar wanda ya tseren gudu tsabagen doguwar magana da ya na yi masa wahala. "Amma bai kana ganin sama da 24 hours bata farka ba, kar ya zama na yi sanadin rai fa. Mami." Jin yadda ya sa sunan nata ya sa ta ce, "To na yi shiru. Allah ya tashi kafaɗinta." Hannunsa bisa fuskarta ya ce, "Masi, ga mahaifanta can da 'yan uwanta, mu je ku gaisa ka taya ni ba su haƙuri. Ok, let's go." Yana riƙe da hannun mahaifiyar tata suka nufa wurin da zuwan SJ ya duka har ƙasa ya gaida su girmamawa tare da tambayar ya mai jikin. Sautin muryarsa ya fito da rashin ƙwarewar Hausa a bakinsa. Abba ya dinga kallonsa lokaci ɗaya sai ya ji yaron ya shiga ransa. Saurayi mai kamala da natsuwa gami da girman kwarjini. Ya ce da shi, "To sauƙi yana wurin lillahi, tana can kwance dai har yanzu bata farka ba, amma likita ya ce ba za ta farka da duk. Amma likita ya ce wai za ta farka duk da mun bar wa Allah ya yi ikonsa." Kan SJ sunkuya a ƙasa cikin tausasshiyar muryarsa ta son kwantarwa da mutum hankali ya ce, "Za ta farka kuma cikin sauƙi insha Allahu. Likitoci za su yi iyakar bakin ƙoƙarinsu a kan lafiyarta, babu wani damuwa, ku kwantar da hankalinku." "To mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Ummani ta faɗa tana kallonsa. Ya miƙe yana yi musu sallama. Ummani ta kasa ɗauke idonta daga kansa. Kallonsa kawai take yi tana so ta tattara yanayin da take ji a kansa ta ɗora a ma'aunin lissafin ta kana ta fassara shi. Zuciyarta tana harbawa ɗaya biyu uku tare da kalmar garkuwa. Duk da halin jimamin da ake ciki hakan bai hana ahalin Sa'ida furta yabo da burgewa ba akan SJ da ahalinsa. "Akwai buƙatuwar ki koma gida." "Bye, zan koma ne. Kawai a yayin da na ga yarinyar nan ta farka. Sannan na ga fitowar Muntaka daga station domin 'yan sanda sun riƙe shi sun ce yana tuƙi ba bisa ƙa'ida ba. Ya je ya kalli agogon damtsen hannunsa kana a hankali ya furta, "Za ta farka mami, za ta farka ko don saboda samun natsuwar mahaifiyata." Ya faɗa yana tsayuwa gefen da yaya Imam ya jingina da jikin bango tare da zuba hannayensa cikin aljihun wando, gami da fuskantar ƙofar ɗakin da Sa'ida ke kwance rai a hannun Allah. Kuma fuskantar ƙofar ɗakin ya daidai da farkawar Sa'ida wacce ta ƙwallara wata muguwar ƙara da ta yi amsa kuwa a cikin asibitin gaba ɗaya, kafin furucin Abbana ya biyo baya a bakinta. Ai fa kafin ƙiftawar ido cikin sauri kowa ya miƙe an yi cincirundo a ƙofar ɗakin ana leƙenta ta farin gilashin jikin ƙofar. Tana daga kwance tana faman jujjuya kai tana kiran sunan Abba. Dakta ya ƙaraso wajen cikin hanzari shi da nurses suna a baya suna a ba su hanya. Sai dai san babu ma wanda ya san suna yi. A hankali SJ ya sauke numfashi yana barin wajen da yake tsaye, wanda shi ɗaya ne dama bai bar inda yake ba. Ya ƙaraso kusa da dakta ya karɓi stethoscope ɗin hannunsa. Sannan a hankali ya ratsa ta tsakanin mutanen da ke ta faɗin alhamdulillahi. Yana jin kansa kamar zai yi bindiga saboda hayaniyarsa har ya kai bakin ƙofar ya sa hannu ya buɗe room ɗin.
Dakta da nurses suka zo suka shiga ciki, kana shi ma ya shiga ya rufe ƙofar. Ba zuciyar dakta da nurses kaɗai ba, hatta zuciyar SJ sai da ta yi mugu-mugun matsewa da tausayin critical condition ɗin da ya ga Sa'ida. A hankali numsassun idanuwansa ke kallon finger pulse oximeter da aka sanya mata kafin ya sauke ƙarshen kallonsa akan cervical neck collar da ya rufe har haɓar wuyanta. Baya jin a irin tausayin da yake da shi zai iya tsayawa kallon yadda likitoci ke gudanar da aikinsa a kanta da kuma hawayen da ya ga suna fitowa daga rufaffun idanuwanta suna sauka a gefe. Takawar da zai iya juya ya fita ya ji likita ya ɗaga murya wajen cewa da nurses, "Ku taimaka ku riƙe min ita." Kuma kafin wani yunƙuri na nurses, SJ ya riga su isa gaban gadon, ya yi ma Sa'ida rumfa, tare da danne hannayenta biyu don ganin ta daina jijjigar da take yi. "Sorry," ya faɗa a hankali, bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 23. Umma ya miƙa wa kuɗin ta karɓa tana faɗin, "Allah ya albarka." Ya fita a ɗakin ya shiga kicin ya buɗe koriyar roba babba wadda aka yi kwaɗon kwaki ya ɗebi nasa, sannan ya fice zuwa ɗakin zuwa waje don su ci da abokansa. Yanayin yacce garin yake a lulluɓe, sanyi na
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomi na mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki, zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki, to Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40, wato 070 63 61 42 40.